Salamu alaikum. Ƙasar Burkina Faso ta kama jirgin C-130 na Nigerian Air Force na Nigeria, inda ya emergency landing a Bobo Dioulasso a ƙasar Burkina Faso, inda ƙasar Burkina Faso suka kama shi wannan jirgin C-130 Nigerian Air Force wanda yake ɗauke da sojoji guda 11. Ta kama su gaba ɗaya, ta yi apprehending nasu, ta kama su. Yanzu haka suna under their investigation, wato suna bincike a kansu, inda General soja na ƙasan Burkina Faso ya fito ya yi bayani, ya ce sun shigo sararin samaniyansu, su kuma sun yi emergency landing ba tare da sanin su ba, kuma ba tare da ba su izinin shiga ƙasansu ba, kuma sun keta haƙƙin ƙasa da ƙasa, violating sovereignty, wato sun keta haƙƙin ƙasa da ƙasa. Idan kuka iya tunawa ne, a shekaran jiya ne aka yi juyin mulki a ƙasan Benin, inda sojoji suka yi announcing cewa sun yi juyin mulki a ƙasan Benin, juyin mulkin da ba a yi nasara ba, inda ƙasan Faransa da ƙasan Najeriya suka haɗa gwiwa suka kai hari wa sojojin nan da suka kai hari wa ƙasan Benin, suka yi laga-laga da su, suka saura suka gudu, saura kuma aka kama su, inda ya sanadiyan rashin nasara na wannan juyin mulkin da bai yiwu ba. Yanzu haka shugaban ƙasan ya koma karagar mulkinsa. Ƙasan Faransa da ƙasan Najeriya, wanda kowa ya san cewa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yana da ƙawance mai kyau tsakaninsa da ƙasan Faransa, wato Emmanuel Macron. So ECOWAS ma sun yi Allah wadai da wannan juyin mulkin da aka yi, kuma suka ce za su tura sojojinsu don ƙoƙarin su ga cewa sun kuɓutar da shugaban ƙasan Benin, inda juyin mulkin ba a yi nasara ba. To ƙasan AES, wato ƙasar Niger, Mali da Burkina Faso, sun fito sun yi Allah wadai da abin da Najeriya ta yi na shiga sararin samaniyanta, har ma ta yi emergency landing a Bobo Dioulasso wanda yake ƙarƙashin ƙasan Burkina Faso, inda ƙasan AES, wato wannan ƙungiyar AES, wato ƙasan Burkina Faso, Mali da Niger, sun yi Allah wadai kuma sun nuna rashin jin daɗinsu, kuma sun ce suna nan suna bincike akan me yasa sojojin Nigeria Air Force ya yi landing a ƙasansu, me yasa, kuma sai sun san dalilin. Kuma sun ce daga yanzu duk wani jirgin yaƙin da ya wuce sararin samaniyan ko ƙasan Mali ko Niger ko Burkina Faso, za su kaɗo wannan jirgin, wato za su harbo shi. Wannan gaskiya ne, kuma suna da gaskiya. Maganan gaskiya shine fa, shugaban ƙasanmu, kamar yadda Abdulaziz Yari ya faɗi cewa an yi caging nashi a Aso Rock ne, ba shi yake mulkin Najeriya ba, wanda suke mulkin Najeriya suna ƙasan waje. Wannan gaskiya ne. Alamu ya fara nuna cewa fa ƙasan Faransa ita take mulkin Najeriya. Emmanuel Macron shi yake mulkin Emmanuel Macron shi yake mulkin Najeriya. Emmanuel Macron shi yake mulkin Najeriya a yanzu. Emmanuel Macron shi yake mulkin Najeriya, ba Bola Ahmed Tinubu yake mulkin Najeriya ba, because idan kuka Abdulaziz ya faɗi cewa yawanci abubuwan da Tinubu yake faɗi a yanzu ba shi ne ba, ana sa shi ne ya faɗi, wato waƴansu mutane ne suke mulkan Najeriya. Wannan maganan a zahiri take. Don idan kuka duba yanzu ƙasan Amerika, dokokin da ta ba wa Najeriya akan cewa Najeriya ta bi ƙa'idodinta, Najeriya ta bi ƙa'idodin da ta sa mata, in ba haka ba za ta yaƙi gwamnatin Najeriya akan ana kashe Kiristoci a Najeriya. Na farko shine ƙasar Najeriya ta yarda za ta cire ministocinta guda biyu, ministan tsaro, Prime Minister da State Minister. Sannan kuma sun yarda ma za su mataimakin shugaban ƙasa za a yi tafiya da, wato ba za a yi tafiya da Kashim Shettima ba. Ana tunanin za a ɗauki Kiristan daga Middle Belt, wato za a ɗauki wanda ba musulmi ba daga Middle Belt, kamar yadda bayani ya zo. To an samu malamai da yawa, har da malaman Izalatu, sun fara ƙorafin cewa ba za su yarda da wannan ba. Wannan gwamnatin ta zo kawai gwamnatin da ana kiranta Muslim Muslim ticket ne, amma yanzu ba musulunci ba ne a gabanta. Ta zo ta kawo musu wani aƙidu wanda ba su yarda da shi ba, kamar yadda Ɗalha Lagos, mataimakin shugaban malamai na Jos, Ya yi bayani a shekaran jiya, ya ce ba za su lamunci wannan gwamnatin ba kuma ba za su goye shi ba. To a zahiri wannan gwamnatin, idan kuka iya tunawa, shekaru 2 da ya wuce sun so su haɗa mu faɗa da ƙasar Nijar, inda suka yi ƙoƙarin cewa ƙasar Faransa ta nemi ta haɗa faɗa tsakanin Najeriya da ƙasar Nijar, inda ta nemi cewa Najeriya ta yaƙi ƙasar Nijar saboda ƙasar Nijar ta yi juyin mulki. Har ma shugaban ƙasar Najeriya ya yarda an zo za a yi tattauna a majalisa, sanatocin arewacin Najeriya musulmai suka ce ba su yarda da shi ba, ba su yarda a yaƙi ƙasar Nijar ba, saboda ƙasar Nijar suna zaune lafiya da Najeriya, musamman da arewacin Najeriya, kuma sun taimaki Najeriya ma lokacin da aka yi yaƙin Biafra da Najeriya. Su suka taimaki Najeriya da makamai. A wannan lokacin ma shugabansu ya ce rumbun makamansa gaba ɗaya a ɗibo a ba Najeriya da kuma shanaye, sun taimaki Najeriya. So mun yi zaman lafiya mai kyau tsakaninmu da ƙasar Nijar. Bola Ahmed Tinubu ya so ya watsa wannan zaman lafiya da yake tsakanin Nijar da arewacin Najeriya. Daman target ɗin shine a raba mu tsakaninmu da Nijar, saboda kowa ya san cewa Nijar al'adarmu ɗaya, addininmu ɗaya, kusan yarenmu ɗaya. Za ka samu Kanuri a Nijar, za ka same shi a Najeriya, Bafulatani a Nijar za ka same shi a Najeriya, Bahaushe a Nijar za ka same shi. In fact, Zabarmawa a Nijar za ka same shi a Najeriya. Kusan duk wani yaren da ke Nijar ana samun shi a arewacin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. So a zahiri shugaban ƙasar Najeriya ba shi ke mulkin Najeriya ba. Wanda suke mulkin Najeriya shine mutanen ƙasan waje, Faransa da Amerika yanzu su ne suke mulkin Najeriya. Duk wani abubuwan da suka ce ya yi yanzu, kamar yadda na gaya muku ma, yanzu bayanai ya nuna cewa fa ba za a yi shari'a ba. Duk wani abun da ya shafi shari'a, misali kaman idan mutum ya zagi Manzon Allah, ba za a kashe shi ba, za a rushe wannan. Sannan kuma shari'a court, duk wani kotun shari'a za a rushe shi. Kamar yadda na samu cikakken bayani ma, Najeriya za a cire ta daga Federal Republic of Nigeria, za a koma United States of Nigeria. Wato za mu koma United States of Nigeria, za mu daina amfani da Federal Republic of Nigeria, za mu koma United States of Nigeria. So wayannan maƙarƙashiyan da wayannan Turawan yamma suke so su haɗa mu, in fact sun ce ma idan ma ko a rusa shari'a ko kuma Najeriya ta rabu, ko a rusa shari'a ko Najeriya ta rabu. Wato a taƙaice dai wayannan mutanen suna da wani shirin da suke da shi a 2027. Akwai wani shirin da suke so su yi a 2027, wani shirin da suka ɗauko wanda suke so su rusa Najeriya, kuma suna so su kawo maganan addini ne, wanda za a yi ƙoƙarin cewa a rusa Najeriya da maganan addini. Shi ne kawai wayannan abubuwan da suka sa a gaba a yanzu. You understand? Yanzu duk abun da suka ce shugaban ƙasa ya musu, yana musu. Yanzu dai kun ga shugaban ƙasa ya je attacking ɗin ƙasa wanda sovereign nation ne, suna da iko, suna da ‘yancin su su yi juyin mulki, su yi duk abin da suka ga dama. Amma shugaban ƙasa ya je ya attacking ɗin ƙasan Benin, inda ya yi nasara da taimakon sojoji, da taimakon sojojin ƙasan Faransa, Emmanuel Macron, da taimakon Emmanuel Macron ya yi nasara. So mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu we don't give a fuck. Duk abin da ya faru, mu dai ba ma goyon bayan wannan abun, ba mu da tashin hankali, ba ma son tashin hankali. Duk abin da ya samu, duk abin da aka yi wa Benin, ba ruwan 'yan Najeriya a ciki, saboda 'yan Najeriya mu yadda suka yi attacking ɗin ƙasan Benin ɗin nan, inda ma Boko Haram ne ko kuma bandit ne suka je suka yi attacking, da mun ji daɗin wannan abun. Amma haka kawai ku je ku yi attacking ɗin wani ƙasa wanda su ma suna da ‘yancin su, gaskiya to mun yi Allah wadai da shi. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba.